على الأصوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا مولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Gagarumar hamshakiyar muhimmiyar ni'ima wadda Allah Ta'ala ya yi mana ta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa littafinsa, rahmatan lil alamin ne. Kuma ita wannan rayuwa wanda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa don a jarraba ku, a tantance wanda zai kyautata aiki. To wa ya kai Muhammadun Rasulullah a kyautata aiki? Kuma Allah Ta'ala ya wajabta mana koyi da shi Muhammadun Rasulullah ɗin. Kuma ya gwama wannan wajabci da cewa ba wanda zai iya yin wannan aikin sai mai ƙaunar Allah da ranar lahira. قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. To mu kalli rayuwar Muhammadu Rasulullah daga ranar da Allah Ta'ala ya aiko mala'ika zuwa gare shi, aka umarce shi da isar da saƙon Allah, zuwa wafatin manzon Allah. Wace irin jarabawa ce manzon Allah bai shiga ba? Ko wani kyakkyawan aiki ne bai aikata ba? Shin muna tsumayin wani abu ne wanda zai tsamar da mu daga wannan mawuyacin hali da yanayi da muke ciki fiye da koyi da Muhammadu Rasulullah? Manzon Allah ya yi gwagwarmaya a Makka shekara 13 da shi da duk waɗanda suka yi imani da shi suna fuskantar jarabawowi masu tsanani. Har yanayi ya kai aka umarce shi ya yi hijira ya bar Makka ya koma Madina, wanda wannan ranar da manzon Allah shiga Madina rannan ne cikar burin Muhammadu Rasulullah na kafa addinin Musulunci, kafa adalcin Allah, tabbatar da hukumar Allah, tabbatar da gwamnatin Musulunci. Yadda aka samu damar gudanar da rayuwar al'umma cikin yanayin da Allah Ta'ala yake so, yake ƙauna, ya yi umarni da a yi. Amma maƙiya daga sassan duniya ba su ƙyale manzon Allah ba, suna ainihin kai masa hari da nufin halaka shi da waɗanda suka imani shi da ruguza wannan ainihin daula ta Musulunci da ya kafa da murƙushe wannan addini. Shekara 10 manzon Allah a Madina yana fuskantar wato makircin maƙiya ta ko'ina, na waje da na ciki. To wannan abin da manzon Allah ya a wa'annan shekaru 23 su kaɗai ne mafitar mu a wannan rayuwa, su kaɗai ne maganin dukkanin bala'o'in da suke cikin wannan rayuwa, kuma su kaɗai ne ainihin mafita, su kaɗai ne wato ainihin hanyar da za a bi a tsira a duniya, a koma gobe kiyama gurin Allah a tsira. Kuma wannan shi ne Wato kiran wannan jagora namu, wato magajin Muhammadu Rasulullah, samfurin Muhammadu Rasulullah, na wannan doguwar gwagwarmaya da ifafata sama da shekaru 40 a kan me a dawo tafarkin Allah, a zo a yi gwagwarmaya irin ta manzan Allah, a tabbatar da addinin Allah, ya zama na tsarin Allah ne yake iko da rayuwarmu ba wani tsari ba. Kuma wannan shi kaɗai ne mafita, kuma wannan shi ne ainihin wato natijar da ya kamata a girba a tarurruka irin wannan na Maulidin Muhammadu Rasulullah. Saboda muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da imana ta tayar da jagora magajin Muhammadu Rasulullah, samfurin Muhammadu Rasulullah, ya zaɓe mu, ya ainihin wato haska mana ainihin wato ɗaiɗaiku a cikin al'umma muka fahimci wannan kira. Muna fata Allah Ta'ala ya taimaki wannan jagora, Allah Ta'ala ya cika masa burinsa na duniya da lahira. Mu kuma muna fatan Allah Ta'ala ka zama da mu kayan aikinka da za ka yi amfani da su domin wato ainihin murƙushe dukkanin nau'in kafirci da shirka da zalunci da fasadi da fasikanci, da tabbatar da addinin Allah da adalcin Allah, wato da kafa musuluncin da Allah Ta'ala ya aiko Muhammadu Rasulullah da shi, kuma addinin da Allah ya yarda shi kaɗai a yi, wani addini ba wannan ba Allah bai yarda da shi. Saboda haka lallai kowa ya ƙara ƙumaci, ya ƙara wato ainihin ɗan fara kansa da Ubangiji domin ya samu sabati a wannan tafarki, domin Allah Ta'ala idan ya yarda da kai ka zama kayan aikinsa, kayan nasara. Saboda haka wannan addini zai tabbata a wannan nahiya da sauran nahiyoyi ƙarƙashin kiran wannan jagora sai Ibrahim Zakzaky, magajin Muhammadu Rasulullah, samfarin Muhammadu Rasulullah, da ƙarfin Allah da izinin Allah, kuma ba abin da ya fi ƙarfin Allah, kuma ƙarƙashin jagorancin wannan jagora haka Allah ya ga dama. Wannan ita ce hikimar wanzar da wato wannan jagora bayan mummunan ta'addanci da makiya suka aiwatar ƙarƙashin jagorancin Buhari, Allah ya tsine masa. Wannan shi ne sirrin wanzar da rayuwarsa, cewa wannan aikin da yake yi wa Allah, wato Allah ba zai karɓe sai ya kammala. Saboda haka da su wane ne za su taimaka masa ya kammala wannan aikin? Insha Allah kowa ya jajirce ga ya shiga ciki. Allah Ta'ala ya ƙara wa wannan jagora namu lafiya, ya cika masa wannan buri nasa na tabbatar wannan addini. Mu kuma Allah ka sa mu cikin kayan aikin ka, kai amfani da mu domin tabbatar da wannan addini. Allah ka ƙara mana son wannan manzo naka Muhammadu Rasulullah da iyalan gidansa tsarkaka, ka rayar da mu cikin soyayya da biyayya gare su, ka karɓi rayukanmu cikin soyayya da biyayya gare su. Ranar alƙiyama Allah ka tashe mu tare da su. Allah Ta'ala ka sa mu cikin cetonsu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب ولسائر المؤمنين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Abubuwan da suna tafiya yadda ya kamata, kuma muna fatan yan uwa za a ƙara haƙuri. Kuma gaskiya wannan jawabin da malam ya mun ji daɗinsa sosai, kuma a takaitaccen lokaci an faɗa mana abubuwa waɗanda za su zama mana masu amfani, kuma Allah ya saka da alkhairi. A wannan nukuɗar ba abin da zan iya cewa tunda zan gayyaci wato malamin wakilin ɗan uwa na wannan santa ta Dawakin Kudu, Malam Ibrahim Abdullahi, a yi mana ta'aliki insha Allah. Abubuwan da suna tafiya yadda ya kamata insha Allah, mutane su ƙara haƙuri kuma a samu nutsuwa da Allah. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imarsa da kuma luɗufinsa gare mu da ya raya mu, ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci wanda muka haɗu a wannan muhalli domin nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa taufiƙin sa gare mu da ya zaɓe mu, ya sanya mu daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda idan wannan lokaci ya zo na samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mukan yi musharaka da 'yan uwanmu musulmi na sassa daban-daban na wannan duniya, da wannan nahiya, da wannan ƙasa, da wannan jiha, da wannan yanki, da wannan gari, da wannan unguwa, na nuna soyayya da kuma farin ciki ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma babu shakka wajibi ne mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wani tawfiki wanda ya yi mana a wannan shekara. Kamar yadda mai gabatarwa Malam Takiyo yake faɗe, an daɗe ba a yi maulidi irin na wannan shekarar ba, musamman irin na wannan ranar da muke ciki. Wato shine bisa ruwaya ingantacciya wacce ta zo da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an haife shi ne ranar Juma'a 17 ga watan Rabiul Awwal. Kuma sai wannan shekara ta zo da irin wannan dacewa. Kuma Allah cikin hikimarsa, ban sani ba da gangan ko kuma a'a kawai zaɓe ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, su san da kuma kwamitin raya al'amuran masu mai suka zaɓi wannan santa ta mu suka sanya ta matsayin ta gabatar da wannan maulidi a irin wannan rana. To dai wannan tawfiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wani daɗin daɗawa, mun kai wajen shekara 3 a baya, duk lokacin da aka sanya mana ranar maulidin, to sai ya zo mana a wani irin matsatsen lokaci, sai mun ɗaga. To kuma a wannan shekarar sai aka ce lalle ba buƙatar ɗagawa. Kuma mu fa ko a lokacin da aka yi zama aka ce ba buƙatar duk santar da aka sa wa maulidinta ta ɗaga, ba ma sa ranar ba. An gane ai. To kuma sai muka matsawa kanmu muka ce in Allah ya yarda duk yadda za mu yi, ranar da aka sanya wannan ranar da za mu yi maulidi, to ranar za mu yi. To kuma sai Allah ta'ala ya kawo tawfikinsa, aka ce ranar 17 ga wata za a yi. Ga kuma muna da tarin bukatu a gaban mu. Saboda muna buƙatar Allah subhanahu ta'ala ya karɓi wannan aiki na ma matsayin qurbani wajen biyan buƙatar mu masu tarin yawa dan alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara annabi daraja. Sannan zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa godiyarmu ga malaminmu na wahada, shine Malam Abubakar Abba Abubakar Adiri, wanda ya gabatar da jawabi a taƙaice, wanda kuma babu shakka akwai tarin muhimman nukuloli masu tarin yawa a cikin jawabansa. Kuma babu shakka wannan wayannan bayin Allah a yanzu zamu iya cewa masoya ne na hakika, domin halin da malamin maulanmu sai Ibrahim Zakzaky Abdullahi ya shiga na zalunci da tsarewa a lokacin da ake cikin waƙiya Buhari la'anatullahi alaihi, babu waɗanda suka tausaya mana suka kuma nuna damuwarsa akan a damuwar irin waɗannan bayan Allah mabiya wannan bawan Allah, shine Amirul Wa'izina, shine Dr. Abdul Jabbar Sheikh Abdul Sheikh Nasir Kabara. Sai ga shi Allah subhanahu ta'ala cikin hikimarsa, kamar yadda ya alƙawari cewa babu wanda zai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa duk wanda ya nuna cewa yana soyayya ga wato iyalan gidansa, to sai Allah ya jarabe shi. To kuma wannan cika alƙawari na Allah subhanahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya jarabe wannan bawa nasa da zalunci daga ƴan uwansa musulmi. Muna fata Allah ta'ala ya kawo faraji Daga wannan halin kunci da zalunci da kuma baƙin zalunci da wannan bawan Allah ke ci gaba da fuskanta a hannun wayannan miyagun azzalumai. Allah ta'ala ya gaggawa 'yantar da shi don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan wannan bawan Allah wanda nake faɗe shi ne Malam Abubakar Abba Alƙadiri, wanda yake shi ne kamar wato jagoran su ƴan uwa musulmi ƴan Ashabul Kahfi, mabiya wannan matafiya ta Ashabul Kahfi, almajiran Dr. Abdul Sheikh Nasiru Kabara na wannan gari. Babu shakka masoyi ne ƙwarai da gaske. Duk wata munasaba da muka gayyace shi a wannan mahalli, baya ƙasa a gwiwa sai ya zo. Ba na mantawa lokacin da na kira shi a waya nake sanar da shi wannan gayyata, da ƙarfin gwiwa ya karɓa kuma ya ce zai zo. Ko yau da na kira shi nake tunasar da shi, to sai ne yake gaya min cewa yana cikin larura ta iyalinsa, suna asibiti saboda dalili na haihuwa, amma Allah ta'ala ya sake su, an yi aiki an fitar da jaririn. Shi ne ma yake mini bishara da cewa in Allah ya yarda an samu Sajjad. Muna fata Allah ta'ala ya masa albarka, Allah ya rashi a tafarkin Ahlul Baiti na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan idan na waiwaya jawabin da wato jagoranmu na wannan yanki, mu ƴan uwa almajiran Maulana Said Ibrahim Zakzaki Abdullahu na wannan yanki na Kura, shine Malam Adamu Abdullahi Kura, ya gabatar a taƙaice, shine godiya ce ga Allah subhanahu wata'ala bisa arzuta mu da yayi da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan duniya. Kuma Allah ta'ala arzuta mu da kewaye lokacin da wannan samuwar tasa ta kasance. Kuma Allah ta'ala arzuta mu da samar da mu daga cikin waɗanda wato suke yin farin ciki da samuwar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma Allah ta'ala ya arzuta mu da riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni da shi, shine cewa mai riko da waɗannan abubuwan guda biyu, su ne Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam da kuma iyalan gidansa. To babu shakka, shukran lafatan mu Allah ta'ala ya mana wannan arzikin. Shi sa ma daga cikin ɗan abin da muka iya yi shine muka yi ɗan waiwaye akan ɗan yin wani takrimi ba mai yawa ba akan abin da ya shafi janibin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma abin da ya shafi janibin Alkur'ani mai girma. Sannan a ƙarshen jawabin malam ya ankarar da mu akan wajabcin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin idan muka duba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo wannan duniya ne a daidai lokacin da duniyar nan ta cika da zalunci da ƙeta, kamar kwatankwacin irin wanda yake faruwa a wannan zamanin da muke ciki. Haka ne ko ba haka ba? Za mu ga cewa a wannan lokacin ana ma Larabawa suna yi wa wannan lokacin kirari da almulku liman qahara, wato mulki na mai iko. Wallahi wannan kalmar, wannan jimlar ta yi kama da rayuwar wannan lokacin, almulku liman qahara. Za mu ga cewa misali hatta 'yan siyasa da suke wahal da kansu su zaɓi mutanen da su kansu ba daɗin mutanen su ba daɗin mutanen suka zaɓa su kawai abin da mutum yake yi shine ya taka doron mutane ya hau ya je inda zai je, shikenan kuma ya yi bye bye. Duk wata kafa da ƙofa da al'umma za su samu sassaucin rayuwa, to ƙoƙari suke su toshe ta, su buɗa ta zuwa ga iyakansu da iyalansu da kuma wanda shafe su. To wannan yayi kama da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu a wannan lokacin. To sai ya zama mu ma gashi Allah ta'ala ya nuna mana wani lokaci irin wannan. Kuma Allah ta'ala ya zaɓi wani bawa daga cikin bayinsa irin wannan lokacin da muka samu kanmu muke rayuwa a cikinsa, shine Maulan Musa Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, wanda ya shafe sama da shekara 40 yana kiran al'umma akan cewa al'umma ta lura ta gane cewa babu mafita a cikin wannan rayuwar face a koma wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan kiran da yake yi, ya fuskanci dukkanin wani nau'i na cutarwa irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da waɗanda suke tare da shi suka fuskanta a cikin a tattare da azzaluman zamanin, shi ma yana fuskantar sa. To kaga babu makawa ya kasance a muna mai iltifati, mu farka mu gane cewa wajibinmu ne mu yi riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma damar muna son mu rayu rayuwa yantacciya a duniya, mu koma mu haɗu da Allah lafiya, wallahi babu makawa mu tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In dai ba muna so ne la sama Allah, kada Allah ya yarda Mu zama daga cikin wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke siffatawa a cikin Alkur'ani mai girma cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ko ba ka ba? Duk wanda ya bijirewa ambato na. Menene ambatan Allah subhanahu wataala? Shine Alkur'ani, wanda ya ce ya zama shine tafarkin rayuwarmu. To in dai mutum ya bijirewa Alkur'ani, to fa inna lahu ma'ishatan dhankan, babu shakka yana da kuntatacciyar rayuwa irin wacce 'yan Najeriya suke yi a halin yanzu. Ba komai ne ya kawo wannan kuntatacciyar rayuwa ba illa bijirewa saƙon Allah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. To alƙawarin Allah kuma gaskiya ne. To ba wannan ne ma ba, idan da mutum in ya rayu a wannan duniya mai shata zankan din zai je haɗu Allah lafiya, to da shi kenan. Ai duk tsawon rayuwar duniya dai 60 au 70 ne ko? Shekara 60 ne ko 70, in ka daɗe ka kai 100, kuma za ta ƙare. An fahimta? To babban tashin hankalin shine ya kasance mutum ya rayu a cikin wannan kuncin kuma ya zama wato ainihin ya koma ya shiga cikin azabar Allah, wal iyaz billahi. Kuma babu makawa, babu shakka, in dai mutum bai tsaya ya yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya a cikin irin wannan rayuwar ba, to babu shakka zai yi rayuwa kuntatacciya a wannan duniya, kuma ya koma lahira ya zama Allah ta'ala ya tashe shi makaho. Abin da ake nufi a nan shine Allah subhanahu ta'ala zai tashe shi baya gani, saboda zuciyarsa ta makance a duniya, ba ta ganin gaskiya. Saboda ƙarfin hali irin na ɗan adam, Allah ta'ala ke tabbata cikin wannan aya cewa ɗan adam zai ce: "Rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basiran." Ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho alhali kuma na kasance yana gani a duniya? Sai Allah yake ce: "Kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa." Kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka. An fahimta? Ayoyin Allah ga sunan da yawa. Manzon Allah ayar Allah ne, Alqur'ani ayar Allah ne. Waɗansu bayin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ke turowa su tunatar da bayinsa Alqur'ani da manzon Allah da kyawawan tafarki bi zuwa ga manzon Allah, ta ayoyin Allah ne. Amma sun zo wa mutum ya manta da su, ya rufe da ya kau da kansu, ko ba ka ba? To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa kadhalika al-yawma tunsa." Kai ma kaman haka ne a wannan ranar an manta da kai. Dan Allah, idan mutum ya manta da idan Allah ta'ala ya manta da mutum a ranar lahira, ina ya kama? Allah ta'ala ya kiyaye. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai alfahari da mu, dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan jagora namu, Maulan Musa Ibrahim Zakzaky Allah, wanda Allah ta'ala ya tara a wannan al'umma yake nufin ya shirya da wannan al'umma da shi, Allah ta'ala ya ganar da wannan al'umma daraja da matsayin wannan bawa, ta amsa wannan kira nasa dan tsira a wannan duniya da gobe kiyama, dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen yiwuwar wannan abu dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan malamin Malam Adamu Abdullahi da yau ta take daga garin Kura, muna fatan Allah ta'ala mai da gida lafiya kamar ya zo lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da aka faɗakar da mu. Haka nan kamar yadda Malam Taqiyu ya yi kirari ga Malam Salihu Bunkure, yake cewa jijiyar aiki ne, sai yi haka muna tare da shi a wannan muhalli. Haka ne ko ba haka ba? To kuma yau gashi ya sake dawowa. Na tabbata kace kuma ya dawo zai dawo. Ko ba haka ba? To haka muna fata Allah ya ƙara lafiya. Fuka-fukan da suke fuffukawa wajen tashi, Allah ta'ala ya ƙara musu bari dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A matasanmu da suke ba da gudunmawa wajen ganin cewa duk abin da ya taso a wannan muhalli namu ya yi iya iyawa, Allah ta'ala ya kara musu lafiya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk inda mutum ya saka kwabo a cikin wannan hidima ta manzon Allah, Allah ta'ala ya mai da miliyan ya ninninka dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sayyidina tahirin.